Niswanin liwa azika iz haddun rijali bi niswanin kafashina la tab'alanna ma yu'adi lil ma'ayib iz lam ya'muru Allahu aiban kana yuzina. Kaji yanzu wanda ya wannan za ka iya karawa da shi idan baka ci takarda ba, baka fito gidan karatu ba, baka sha ka shayar ba. Shehu Usman ya ga wannan risalan, ya duba, ya duba, ya ce to idan ka ji manya ma na ba da amsa, ai ba isa bane, ai ba isa bane a ce kaza kaza, a ce to ni bari in tashi in faɗa, ai sai dai a sa, sai dai a sa. Da ya duba ya ga abin da ya faɗa, ya ce farko yana cewa alaika minna tahiyatu mubarakatu. Kaga ladabi ne, muna gabatar da gaisuwar mu gare ka mai albarka. Mun shaƙi iska, mun shaƙi ni'ima, mun shaƙi suga da miski da komi da kiran da kake, duk mun shaƙa mun ji. Amma abin da nake so in ce maka, a Ibn Fodi, ya kai dan Fodiyo, ƙofar zirƙunan jahala, a'a tashi kawai kai ma marasa ilimi ne kai musu wa'azi ne, la'allahum yafqahuna ad-din wa dunya, ko za fahimci me ake ce ma addini, me ake ce ma duniyar ma gabaki ɗaya. Su kawai ya kamata kai ma, amma baka tara mata ba ko wani abu da kuke yi dai, ka san da mara gaskiya shi kullum a zargi yake.
Kwarai da gaske.
An tara su ake ana kaza da su ne, to Allah da annabi ko min dai azaban ka a tara mace 100 a ce malami ɗaya ne zai haɓa. Allah ya sawa. Ya ce na ziyarata niswanin liwa a zika, kar ka sake barin mata su zo wajen wa'azinka. In kaɗin rijali bi niswanin ka fashina, ai a ce maza da mata sun haɗu a wurin wa'azi, kai wannan aiki ne babba, wannan an yi abin kunya. Malami ne na gaya wa duniya, gaya ma risala ne zuwa ga Shehu Usmanu wanda ya tattara abin da duk muka faɗan nan ba, ya kama ƙasa, amma ga inda ake cin gyaran shi. Ya ce haba la tafa'al, kar ka aikata ma yu'dilil ma'aibi, abin da zai kawo aibi abin da kake yi ɗin nan. In la ya'muru lam ya'muru Allah, Allah bai umarci haka ba. Ya manta da innal muslimina muslim ko wani abu ne ya shage zuciya. Ai ban kana yuzina, wannan abun zai cutar da mu idan ka je kana yin shi. Don haka na a bari mu dai mun faɗin maka, ga kuma mun rubuto maka, kai ka ji ma don a nuna baharin ma baharin menene baharin da ne a aruli, a nuna mashi gashi ma kawai ya san cewa da ya kama wa'azi ko bai shirya ba ne. To dama malam ya karantar da Muhammadu Bello ɗansa, ya karantar da Abdullahi. To a ce kwamandan yaƙi zai ba sada ne ko menene an sa ne wannan tambayar, sai ya ce ayya Abdullahi, Abdullahi ba shi ansa, ba shi ansa. Ai idan manya idan an yi magana ai ba ai shi kenan ba minista sakatare an kai kira minista sai ba sai ya rubuta ko darakta ya rubuta abin shi kenan. Abdullahi ɗauki alƙalami, kaga ba a zo a koya mashi a ce zo ka rubuta kaza ka rubuta kaza ba. An ci takarda, an tsotsi madaran, an sha abin da aka sha, a nuna musu cewa a'a yaƙin ba fa na wasa ba ne. Shi kenan ma da Abdullahi ɗauki alƙalami kawai tun da an bai umarni shi kenan, wallahu ma'aka, Allah na tare da kai. Kawai sai ya zo ya ce mashi ya ayyuhan allazi qad ja'a yurshiduna sam'an lima qulta fasmi anta ma qulna. Radi ya zo, radi ya zo.
Salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ga bai zo kawo kalma na wulakanci ko rashin mutunci ba, don me za ka taɓi mai gida, don me za ka, sai da ya ce ya kalmar ma kamar yadda can Musa taɓa ce ma Fir'auna, ya Fir'auna masabura, halakakke, ki zai kira shi girmamawa, ya man ayyuhal ladzi qad ja'a yurshiduna, ya wanda yazo yana nema ya dawo da mu kan hanya, tunda ya ce mun ɓace, mun kawo wani aibi. To tunda ka zo kana yi ne, sam'an lima qulta, mun ji abin da ka ce, fasma, to kai ma ji abin da za mu faɗi maka. Ga ta nan zuwa. Nasahta juhdaka, lakin lasta tu'dhirna, wa qultu subhana hadha kana buhtana. Ka ji wazanin ma duk ɗaya ne, a nuna mashi in ya zo da baharin ɗawili, ga baharin ɗawili, ba zo da shi da mukaɗi ba, balle ka ce ai an karya wani abu. Baharin da ka zo shi za a baka amsa da shi. Shehu kenan. Ya ce nasahta juhdaka, lalle ka yi wace ƙoƙarinka wajen nasiha, ƙwarai an taɓa. Sai dai lasta tu'dhirna, ka ba mu uzuri ba, ka tambaye mu ba me yasa muke yi, sai mu koma Qur'ani mu gaya maka. Kawai kayan ko ne ka faɗa. Wa qultu subhana, ma da yace kai subhanallahi da wancan kalma. Subhanallahi, hadha kana buhtana, wannan fa da ƙarya kai. Duk abin da muke faɗi ba haka bane. Don a nuna cikin maganar ne za a faɗa mashi abin da ake so a faɗa. Saƙon ya je kuma ya tafi. Duniya na karantawa, an karanta nashi, shi ma zai karanta nasu, kuma duniya ta karanta. Sai ma da ya ce to bari ku ji, inna shayaɗina, ga kalma za a tafi. Inna shayaɗina in ja'u li majalisina hum man yabussuna su'al qawli tughyana. Manya an fara kai hari. Ya tafi mai gida ya ce shaidanu fa sun zo wurin da muke ta harkokinmu, sukan zo da mummunan magana ne don karkata da zalunci, amma na ai ba magana za ka zo kana yi ba ne. To an jefa wani abu ba, yanzu gida ce na gudu. An ce inna shayaɗina in ja'u li majalisina hum yabussuna su'al qawli tughyana. Sai malam ya ce lasna nukadidu bin niswani kaifa wa iz kunna nuhadhiru lakin qulta sallamna. Ai ba muna tara su bane don wani mugun abu. A'a, abinda muke so ne, in muna so mu shiga aljanna, su ma muna so su shiga. Dama ba an ce ka kiyaye qu anfusakum wa ahlikum nara bane? To shi ma da ya manta da wancan aya, ko bai gane bane, ko kuma wani abu ne ya rufe shi. Ka kiyaye kanku, ku kiyaye iyalanku baki ɗaya daga wuta. To shi yasa muke karantar da su don su taimaka wajen ƴaƴayenmu, mu karantar da su mu shiga aljanna tare, ba don wani mugun abu ne ba.